So asalin aikin kenan, duk abin da yake wahala a lokaci ake fafutukansa, ake shan wuya kan a samu, kai kuma zaka dinga samun sa da sauƙi insha Allah. To yadda aikin yake, ana yin sa da niyyar haka, niyyar samun arziki, niyyar sauƙaƙe duk wani abu mai wahala ya maka sauƙi. Sirrin sunayen Allah na jamala guda uku: ya Karimu, ya Wahabu, ya Zaddauli. Wato zuwa da abu ko da ba lokacinsa ba ne, samun abu ko da ba lokacinsa ba ne. Wato a lokacin da abu yake wahala, a irin lokacin da abu yake wa mutane wahala, kai kuma abu zai dinga maka sauƙi, zai dinga maka sauƙi. Menene yake wahala? Ai ana wahalan abinci, ko ana wahalan samun kuɗi, ko ana wahalan samun kaza a wannan lokacin, kai kuma sai ka ga wannan abun available yake a gunka a wannan lokacin. Wato asalin abun yana da alaƙa da Sayyida Maryam, asalin aikin alaihi salam. Ai tana ana zuwa abin da ba na lokacinsa ba, an je gunta sai a gani. Har Annabi Zakariya ke ce mata anna laki haza, ce huwa min indillah. So asalin aikin kenan, duk abin da yake wahala a lokaci ake fafutukansa, ake shan wuya kan a samu, kai kuma zaka dinga samun sa da sauƙi insha Allah. To yadda aikin yake, ana yin sa da niyyar haka, niyyar samun arziki, niyyar sauƙaƙe duk wani abu mai wahala ya maka sauƙi. To ya zaka yi? To zaka zo ka zauna, kai istighfari, kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai hailala, miftahul amal kenan. Bayan kayi nafila raka'a biyu da dukkan surar da ta samu. So zaka karanta kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kun ji ayar. Sai a karanta ta kafa uku bayan kayi waɗancan miftahul amal. To sai karanta ya Karimu, ya Karimu, ya Karimu kafa bakwai. Sai karanta ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu kafa bakwai. Sai ya Zaddauli, ya Zaddauli, ya Zaddauli kafa bakwai. Bayan nan sai karanta wannan addu'ar: Allahumma bi haqqi hadhihi al-ayati al-karimati wa bi haqqi man anzalaha wa man nazala biha wa man unzilat alayhi wa bi haqqi ma fiha min asrarin wa anwarin wa bi haqqi asma'ika an tarzuqani rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi kama razaqta Maryam ibna wa kama razaqta Maryam ibnati Imran wa in kana fi ghairi awanihi bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah, ina roƙonka bi haqqi hadhihi al-ayatil karimati, saboda haƙƙin wannan aya mai girma, wa bi haqqi man anzalaha, saboda haƙƙin wanda ya saukar da ita, Allah kenan, wa man nazala biha, da wanda ya sauka da ita, Jibrilu kenan, wa man unzilat alaihi, da wanda aka saukar da ita, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, wa bi haqqi ma fiha, da haƙƙin abin da yake cikin ta, min asrarin, na sirrika, wa anwarin, da haske, wa bi haqqi asma'ika, saboda alfarman sunayenka waɗancan kenan da ka ja guda uku, Karimu, Wahabu, Zaddauli, an tarzuqani, ina roƙonka azurta ni, rizqan, arziki, halalan, na halal, ɗayyiban, mai da tsatsarka, mubarakan fihi, wanda yake mai albarka a cikinsa, kama razaqta Maryam ibnati Imran, kamar yadda ka azurta Sayyida Maryam yar Imran, wa in kana fi gairi awani, arzikin nan ka bani shi ko ba wanda ake samu a lokacin ba ne, yana wahala a wannan lokacin. Allah, kai mai iko ne kamun haka dan kayi wa Nana Maryam haka. Ina roƙon ka mun haka ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahim, saboda rahamarka ya mai rahama mai jin kan masu jin kai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah, kai salati a shugaban mu Annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa, kai gaisuwa. Wannan aiki ana yin sa a kowane lokaci a rana, bai da lokaci, ya zama dai nafila ta halatta a lokacin, kuma ka maimaita wannan kai ne ka kaso insha Allah. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.